Haritha din dan uwan Abdullahi bin Umar ne, amma uwa ɗaya da suka hada. Qala rahimahullah, Imam al-Baghawi rahimahullah yake cewa واختلف أهل العلم في مسافة القصر. Malamai sun tattauna, sun karu junansu ilimi dangane da wani irin nisa ne zai sa a yi kasuru, wace irin tafiya ce za ta sa mutum ya yi kasuru, ko ina ka fito daga wuri kaza zuwa wuri kaza, ko sai ka tafiyar ta kai zuwa wuri kaza. فروى شعبة عن يحيى بن يزيد الهنائي قال سألت أنس بن مالك عن قصر الصلاة. Ina tambayi Anas bin Malik dangane da hukuncin yin sallar qasr. Faqala Anas, sai Anas ya ce, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama idza kharaja masirata thalathata amyal. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance in ya fita tafiyar da ta kai nisan mul 3, aw thalathatu farasikh, ko kuma ta kai nisan farsaki 3. Shakka Shu'ba, Shu'ba ne ko kwantan mil ne ko kuwa wato ainihin farsakh ne. Salla rak'atayn, sai salla raka'a biyu. Wa ruwiya an Jubair bin Nufair qala kharajtu ila qaryatin, ce min fitani da Shuraihabil zuwa wata alƙarya, zuwa wani gari, ala ra'si 17 aw 18 mailan. Tsawon lokacin ko tsawon nisan garin da muka tafi din ya kai mil 10. A fito daga Madina zuwa Zulhulaifa kuma kai sallah raka'a biyu qasr. Fa qala inna ma af'alu kama ra'aytu rasul. Wannan an ce a wajen tsoro, yanzu kuma gashi har yanzu muna yin qasr. Sai ce ai Allah ne ya baku sadaka. Allah bai ce masa shi aya na ga Annabi sallallahu alaihi yana yin kasuru, Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce akai. Duk wani bayani da zaka yi masa wanda yana da wani tunani, in ka gama kuma zai ce waya aka yi aka ce an haifi Annabi Isa ne ba namiji, saboda scientifically ba yadda. Ra'aytu Umar salla bi Dhul Hulayfa rak'atayn fa qultu lahu fa qala inna ma af'alu kama ra'aytu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaf'al. قال رحمه الله فقد ذهب قوم إلى إباحة القصر في السفر القصير. Akwai wasu daga cikin malamai su suna ganin cewa komai kankantar tafiya, ko da bata kai ta kawo ba, in dai sunanta tafiya, to za a yi yin kaso. Ruya an Ali annahu kharaja ila Nukhaila. An rawaito cewa Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu ya fita ya je Nukhaila. Nukhaila din wani gari ne kusa da Basra, amma ba ta ɓangaren Kufa ba, ta ɓangaren Sham. Fa salla bihim az-zuhra rak'atayn, sai sallaci waɗanda suke tare da su sai raka'a biyu. Thumma raja'a min yawmi, kuma ya dawo a ranar. Kaga nisan bai kai nisan da wato za a ce wani nisa ne mai yawa, tunda magana ake yi ta a haura kumi ko a hau doki ko a tafi a kafa. Wa an Anas annahu kana yaqsuru as-salata fi ma bainahu wa bain khamsati farasikh. An samu cewa Anas bin Malik shi ma yakan yi kasru inda tafiyansa ta kai farsaki guda 5. Wa an Ibn Umar fi riwayatin inni la usafiru as-sa'ata min an-nahari fa aqsur. Abdullahi dan Umar ya ce wani lokacin sai da rana ma tafiya ta kama ni, kuma zan je in dawo a rana. Wa qala Amr bin Dinar qala li Jabir bin Zaid aqsuru bi Arafa. Jabir yana ga min cewa ina fita daga Makka in je Arafa, tafiyan da ya yi nisa ci kilomita 5 ko kilomita 10, amma sai ne malaman fiqhu fala yujawizuna al-qasra fi safar al-qasir, so ba su halatta cewa mutum ya kasuru a tafiyar da take ba doguwa ba. Waqtalafu fi haddihi, to amma sun tattauna, sun sami mabambantan ra'ayi dangane da to wanne ne iyakar da sai tafiya ta kai wannan nisan za a yi kasu. Wannan yana nuna maka cewa babu wani nassi yankakke dangane da adadin kenan, inda da akwai babu zancen ikhtilafi. قال الأوزاعي عامة الفقهاء يقولون مسيرة يوم تام. Yawancin malamai suna cewa sai in tafiya ta kai tafiyan awa 24, inda za a je din ya kai nisan sai an yi tafiya awa 24 ana tafiya, Sannan a ji shi, to shine za a yi kaso. Wa bi hadha na'khudh, Imam al-Baghawi ya ce mu kuma da wannan muka yi la'akari. Qala rahimahullah, yake cewa wa rawa Salim anna Abdullah Ibn Umar kana yaqsuru as-salat fi masirati al-yawm at-tam. Abdullah dan Umar ya kasance yana yin kasur ne in tafiya ta kai awa 24, rana da wuni, wuni da dare kenan. وقال محمد بن إسماعيل: سمى النبي صلى الله عليه وسلم يوما وليلة سفرا. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambaci wuni da dare, tafiyan da ta kai za a yi wuni da dare, ya ambace ta matsayin tafiya. Wa arada bihi ma ruwiya an annabi sallallahu alaihi wasallam, abin da yake nufi shine abin da aka rawaito daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, annahu qala: la yahillu limra'atin tu'minu billahi wal yawmil akhir, bai halatta ga wata mace da ta yi imani da Allah da ranar lahira ba, an tusafira masirata yawmin wa laila, ta yi tafiya wacce ta kai nisan dare da wuni, laisa ma'aha hurma, ba tare da muharrami. To ana Annabi sallallahu alaihi ya ce tusafira, ya ce kuma masirata yawmin wa laila. Wa kana Ibn Umar wa Ibn Abbas yaqsurani wa yuftirani fi arba'ati burudin. Abdullahi dan Umar da Abdullahi dan Abbas sun kasance suna yin kasru, suna kuma shan azumi idan tafiya ta kai burudi wato ainihin huɗu. Wa hiya 16 farsakhan. Burudi hudun nan in ka kwatanta shi da farsakhi da aka fi yin amfani da shi wajen lissafi, to ta kai farsaki. Wala yuriyani fi ma dunaha, ba sa ganin cewa mutum ya kasaru ko ya sha azumi in tafiyan kasa da haka ne. Safara Ibn Umar ila Rim, Abdullahi dan Umar ma ya taɓa yin tafiya zuwa wani gari da ake ce masa Rim, shi ma wani gari ne mil 30 tsakaninsa da Madina, qaribun min zalika. Waɗannan duk qala suna cewa yaqsuru fi masirati yawmayn, zai wato kasur ne in tafiyansa ta kai nisan kwana 2. Wa ila nahwi dhalika ashara Shafi'i hina qala masiratu laylatayn qasidatayn, sai in tafiya ta kai wato nisan da za a ɗauki kwana 2 ana tafiya. 46 milan, sai sun yi mil 46. To sai ka lissafa wannan sau 6,000 go, domin kowane mil ɗaya kamu 6,000 ne, kamu 6,000 sau 46 da yawa ko? To amma malamai sun auna ai, sun auna suka gani cewa to a yanzu wannan kamu 6,000 sau 46 ya kamanin mu abin da kowa ya fi ganewa ko? Sai suka auna, suka auna, sai suka gani kilomita 76 ne. Idan mutum ya yi wannan, ana maganan 46 milan, kilomita 76, kamar daga Kano zuwa ina kenan? Ha, in kai tudun wa. Qala rahimahullah: wa man dakhala alayhi waqtu salati wa huwa musafirun, wanda lokacin sallah iriske shi alhali yana tafiya, yana halin tafiya, kana ka tafi Zari, ka tafi Kaduna, kana dawowa, lokacin sallah azhar ko lokacin sallar la'asar ya riske ka. To amma tana kana ganin cewa zaka isa gida kafin lokaci ya fita. Fa aqama fil waqti, saboda haka sai ka isa gida, ka zama muqim kenan. Aqama, sai ka zama muqim, ka isa gida fil waqti, a lokaci, qabla an sallaha, kafin a hanya baka sallaci sallar ba. To yanzu zaka sallace ta qasru ne ko zaka sallace ta? Ice atammaha, tunda yanzu ka zo gida sai kai sallan ka raka'a na huɗu. Walau dakhala alwaqtu wa huwa muqim, idan kuma lokacin sallah ya kama, azhar ta shigo lokacin sallah, amma yana gida, yayi niyyar zai tafiya, bai fara tafiya ba tukunna. Fasafara qabla an sallaha, sai kuma yayi kama hanya kuma ya tafi tafiyan kafin ya sallaci azhar din, bayan lokacin ta ya riga ya shigo. Wal waqtu baqin lahu, kuma akwai sauran lokacin bai fita ba bayan ya kama hanya, lahu an yaqsura. To tunda ya hau kan hanya din, yanzu zai iya yin kasu, duk da cewa sallar lokacin ta ya shigo alhali yana gida. Bayan yana gida lokacin sallar sai ya tafiya. To in ya tashi zai yi sallar, in dai lokacin sallar yana nan, yana da dama ya kasu. Wa man fatatu salatun fi safari, wanda sallah ta kubuce masa a halin tafiya, faqadaha fil hadari, lokacin ta ya tafi kenan. To sai ya zo kuma ya dawo gari zai rama ta, aw fatatu fil hadari, Ko kuma ta kubuce masa lokacinsa yana gari, sai kuma tafiya ta kama shi, faqadaha fi safar, yana so ya rama sallan da ta kubuce masa din, atammaha inda Shafi'i. A wajen Imam Shafi'i duk raka huɗu zai a hali biyu din. Wa inda Malik, amma wajen Imam Malik, in fatat fi safari fa aqama qasar, idan ta kubuce masa a halin tafiya sai ya zo gari, ta kubuce masa sallan la'asar bai ba, lokacin ta ya wuce, rana ta faɗi, da ya zo gari ya zo gida, ya ce to sai zai yi kasuru ne, tunda kasuru ce ta waje ba kansa. Wa in fatat bil hadari, idan kuma ta kubuce masa yana zaune a gida, zai la'asar din kuma bai yi la'asar din ba, rana ta faɗi, sai kuma tafiya ta kama shi, sai ya hau kan tafiya, to zai rama wannan la'asar din, fa safar atamma, yanzu cika sa wannan sallah din. La'annahu inma yaqdi mithla alladhi wajab, domin zai rama abin da kwatankwacin abin da ya wajaba kansa ne. Wa huwa qawlun akhar lishafi'i, wannan shine kuma wata magana da Imam Shafi'i bayan waccan magana da ya fara, kuma akwai wannan ra'ayin a tare da shi. Wa masafatul fitri inda ammatihim mithlu masafatil qasr. Duk wannan magana da ake na masafa da nisa kaza, mil kaza, kilomita kaza ɗin nan, abin da aka yi magana akan abin sallan da za ka yi kasru, to shine kuma wato abin da zai sa ka kai fitar. To kamar yadda aka faɗa cewa rashin nassi wato yankakke dangane da nisan da za a yi ƙasar, shi sa aka sami mabambantan ra'ayi. To sai zama ra'ayi mafi tsaka-tsaki shine a ce wato za a yi la'akari da abin da yake a al'adar mutane sunansa balaguro. Duk abin da sunansa balaguro a al'adar mutane, to wannan abin za a yi yin kaso a ciki. Wannan kuma wato yana ɗaukan abubuwa guda biyu: nisa da wahalar tafiya, kuma yana tafiya da lokaci. Akwai abubuwan da ko guraren da da an za a je sunan tafiyan balaguro, amma yanzu ba balaguro ba ne. Wato al'adar mutane, al'adar muhakkama, akwai abubuwan da shari'a tana barwa mutane in ta ce safar, tafiya, balaguro, to sai a bar muku al'adarku, menene balaguro a al'adarku. Akwai ƙasashen da wato zai iya yiwa a sami tafiya mai nisa ma, amma ba balaguro ba ne, saboda akwai biranen da kafin ka keta birnin yana iya kai kilomita 100, kana cikin birni. To ga yanzu wannan ai ba maganan kasur, ba tafiya ba ce, saboda a cikin birni kake. Kuma a al'adance da wani zai zo gidanka neman ka, a ce ya ce na zo neman wane ne, sai aka ce ai wane ya yi balaguro. Bayan 'yan kwanaki sai kuka haɗu, sai ki ce ai ran nan na je gidanka sai aka ce min ka yi balaguro, sai ce eh wallahi ai na tafi na ibawa ne. Kai yanzu ko kurai ce maka ma sai ka ce ai ce ma aka kayi tafiya yi, ya ce a nan kura na je. An gane a yanzu ko? Wanda a da kuma fa in mutum zai je kura tafiya ce, saboda yanayin hanyar da wahalan tafiya din, abubuwan da ake wahalan tafiya da yanayin hanyar din. Saboda haka al'ada tana iya canja abin da yake yau tafiya ce, wato a baya kuma ba tafiya ba ce. Wata dattijuwa tsohuwa take ba da labari, ta ce a da can a garin nan idan za a kai amarya daga ƙofar ɗan agundu zuwa gandun albasa, sai an sami mazaje da gorori sun raka matan masu kai amarya saboda kura. In dai magarba ta yi daga ƙofar ɗan agundu zuwa gandun albasa, saboda daji za a keta da ɗorayi, bishiyin ɗorayi da sauran abubuwa, saboda haka akwai dabbobi da me za su iya. Yanzu kuma fa kaga abu ya canja kenan. Saboda haka sai a bar mutane duk abin da mutane a wajensu a al'adansu sunansa balaguro, in mutum ya tafi wannan gurin aka ce ina wane, aka ce wane ya yi tafiya, kuma ina ya tafi, wuri kaza ya tafi, kowa ya nutsu. Ina wane, wane ya yi tafiya, ina ya tafi, yana Zaria. Akwai wanda zai ce ai ka ce ya yi tafiya, kowa zai gamsu cewa wane ya yi mai, ya yi balaguro.
Saboda ya halatta, ya cancanta yayi abin da ake ce masa qasrus sala. Kenan al'adatu muhakkama, saboda kuma ko me aka samu na canjin yanayin rayuwa, in dai wannan sunan har yanzu yana nan a matsayin balaguro, shikenan sai a bar shi wato ainihin a matsayin balaguro. Babu idza makatha al-musafiru fi manzilin ila kam yaqsur. Babin da zai magana akan to in matafiyin ya kai gaci, ya je garin da zai je, to kwana nawa zai zauna yana ta yin kasu? Ran da ya sauka a garin ne maganan tafiya ta ƙare, sai ci gaba da cika sallansa. Kwana ɗaya ne, kwana biyu ne, kwana uku, kwana sati ɗaya ne. To shine abin da wannan babin zai mana bayani insha Allah. قال أخبرنا عبد الواحد بن أحمد المليحي قال أخبرنا أحمد بن عبد الله النعيمي قال أخبرنا محمد بن يوسف قال حدثنا محمد بن إسماعيل قال حدثنا أبو معمر قال حدثنا عبد الوارث. قلنا sai muka ce masa aqamtum bi Makkata shay'an, kwana nawa ne kuka zauna a Makka? To kwana nawa kuka yi tunda kuka tafi har kuka dawo? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kasur yake yi. Wannan a tafiyan ku abu ne da za a fahimta cewa ana kan hanyar tafiya ko? To amma da kuka je Makka, kwanan ku nawa a Makka? Qala aqamna biha 10, ci kwanan mu 10. Manzo Allah sallallahu alaihi kwanan sa 10 a Makka, amma kuma har suka je suka dawo da zaman su a Makka da tafiyan su da dawowar su duk gaba da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kasur yake. هذا حديث متفق على صحته، أخرجه مسلم عن يحيى بن يحيى عن هشيم عن يحيى بن أبي إسحاق. وأخبرنا أبو الحسن علي بن يوسف الجويني قال حدثنا أبو محمد محمد بن علي بن محمد بن شريك الشافعي القذاشاهي قال أخبرنا عبد الله بن محمد بن مسلم بن أبو بكر الجوزبندي قال حدثنا أحمد بن حرب قال حدثنا أبو معاوية عن عاصم الأحول عن عكرمة عن ابن عباس رضي الله عنهما قال سافر رسول الله صلى الله عليه وسلم سفرا. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wata tafiya, yayi balaguro, fa aqama 19 yawman, ya zauna a tafiyar nan tasu kwana 19, yusalli rak'ataini rak'atayn, yana yin raka'a biyu biyu raka'a biyu. Qala Ibn Abbas, Abdullah ibn Abbas ya ce wa nahnu nusalli fa nahnu nusalli fima bainana wa bain Makkah 19. Mu haka muke, mun za mu tafi mu sallah kwana 19, muna yin sallah raka'atayn raka'atayn raka'a biyu. Fa idza aqamna akthara min dhalika sallaina arba'an. In za mu wuce wannan kwanakin ne sai mu cika raka'a huɗu, saboda mun sani in kwana 19 nan muna da madogara. Don mun wuce wannan kuma to an shiga tattaunawa kuma, to sai mu cika sallar. هذا حديث صحيح أخرجه محمد عن أحمد بن يونس عن ابن شهاب عن عاصم الأحول قال رحمه الله، إمام البغوي يتي واختلفت الرواية عن ابن عباس في مقام النبي صلى الله عليه وسلم عام الفتح. Riwayoyi sun zo mabambanta dangane da riwayan da aka yi da rawaito daga Abdullahi Abbas dangane da zaman da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi a Makka shekarar da aka buɗe Makka. Faruwa anhu annahu aqama 19 yawman, wasu ce an rawaito cewa ya zauna kwana 19 can, yusalli rak'atayn, kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana sallah raka'a biyu. Wa ruwa annahu aqama 17, wasu ka ce kwanansa 17. Wa ruwa annahu aqama 15, wasu ka ce kuma kwanansa 15. وروي عن عمران بن الحسين قال غزوت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم وشهدت الفتح. Tana yaki tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma na halarci buɗe Makka. Fa qama bi Makkah 18 layla, Annabi sallallahu alaihi ya zama kwana 18 ne a Makka. La yusalli illa rak'atayn, ba sallar da ya cika, duk sallar da yake raka'a biyu yake mai raka'a huɗu. Wa yaqulu, sai ce ya ahlal balad, ya ku yan gari, sallu arba'an, ku yi sallah raka'a huɗu, ku cika sallan ku, fa inna safrun, mu matafiya ne. Qala rahimahullah ikhtalafa ahlul ilmi fi muddati al-iqamati allati tamna'u al-qasd. Malamai sun tattauna, sun karu junan su dangane da tafiyan da Ko zaman da in mutum zai yi a gari to zai daina yin kasuru. Kwana nawa ne? Fa dhahaba jama'atun ila annahu idha nawa iqamata arba'i arba'a fi mawdi'in yajibu alayhi al-ittimam. Wasu suka ce in dai niyan cewa in ya je garin nan zai kwana 4 a garin, to dole ya cika sallarsa. Wa huwa qawlu Uthman wa bihi qala Sa'id bin al-Musayyib wa ilayhi dhahaba Malik wa Shafi'i wa Abu Thawr. Duk mazhabin Malikiya da to in dai za ka yi kwana 4, ko su ce in za ka yi sallah 20 a gari, sallah farilla 20, inda shine ya kwana 4, inda kowane kwana ɗaya yana da sallah nawa? Yana da sallah 5. Da ce in dai za ka yi sallah 20 ta za ka haura kwana 3 a gari, ba sunanka me ba, ba sunanka bako ba. To in ka je, in za ka yi kwana 3 kai kasuru, in za ka haura kwana 3 suka ce ka cika sallanka don ba sunanka bako ba, bakunta ce kuma za ta sa kai kasuru. Wannan shine ɗaya daga cikin hujjojinsu. واحتجوا بأن النبي صلى الله عليه وسلم دخل مكة عام حجة الوداع يوم الأحد. Suka ce Annabi sallallahu alaihi ya shiga Makka da zai hajjin bankwana ranar Lahadi. Wa kharaja yawm al-khamis ila Mina, ya fita kuma ya tafi Mina abin ranar Alhamis, ranar 8 ga wata. Kullu dhalika yaqsuru as-sala, duk waɗannan ya kasance Annabi sallallahu alaihi yana qasr. Qala Shafi'i, sai Imam Shafi'i ya ce lam yahsib al-yawm alladhi qadima fi, ba irga da ranar da ya zo ba, لأنه كان فيه سائرا, domin ranan yana kan hanya. Wala yawm tarwiya, ba irga kuma da ranan tarwiya ba, ranar da ya fita, alladhi kharaja fihi sa'iran, dan shi ma ya fita a matsayin mai tafiya, ya tafi Mina. Qala Malik man qadima li hilal dhil hijja, wanda ya shigo Makka a farkon Dhil Hijja, wa ahalla bil hajji, ya ɗau niyyar yin aikin hajji, fa innahu yutimmu as-salah, zai cika sallarsa, domin aniyansa zai zauna ne har sai 8 ga wata sannan ya fita zuwa Mina. Hatta ya kharuja min Makka ila Mina fa yaqsur, zai ci gaba da cikin sallarsa har sai ran da ya fita daga Makka ya tafi Mina, to sai ya fara yin qasr kuma. Wadhalika annahu qad ajma iqamata akthar min 4 layali, domin yayi niyan zai zauna fiye da kwana 4. Wa amma Ahmad, amma Imam Ahmad falam yahiddahu bil ayyam, bi iyakance wannan lokacin da, walakin bi adadi salawa, sai ce ya danganta da adadin sallolin da mutum zai. Faqala idza jama'a al musafiru li 21 salatan maktubatan qasr, idan mutum yayi niyya cewa zai yi zaman sa da zai sallaci sallah 21, sadisa was sabi'a, ya zauna wato 4 da 6 da 7. Shine ɗaya daga cikin sabon Annabi sallallahu alaihi da suka je yake cewa aqamna biha yawman wa yawman wa thalithan wa yawman biha yawm at-tarahhul rabi'an. Kenan kwana nawa? Kwana 4. Wa salla al-fajr bil abtah yawm ath-thamin, sai yaje sallaci ko to ai za a gani an ce sallah 21 din ita ma za a yi ta ne a kwana 4. Illa annahu ra'a tahdidahu bis salawati ahwat, shi dai Imam Ahmad ya ga wato yayi ta da wato salloli, yayin lissafa ta da salloli ya fi kusan, saboda ya danganta da yanda mutum zai zo, wanda zai zo dan bai niyyar zama ba, fazada makthuhu ala arba'ati ayyam, ya zaman zaman sa zai kuma ya wuce kwana 4, amma a niyyarsa bai niyyar zai wuce kwana 4 ba. Wa huwa azimun ala, yana niyyar zai fita, zai fita, zai fita gobe wazi da mutane kuma ƙari 2000 a waɗanda suke ‘yan Makka da suka miƙa wuya suka musulunta, sai tafi da su Hawazi. Shine abinda aka yi na Hunain, wa yawma Hunain. To Annabi sallallahu alaihi kwana ba kamar sauran abin nan zaman sa a amal fati ko tafiyansa ko kaza ko kaza, wanda an sami wasu ce kwana kaza, wasu ce kwana 15, 17, 16. Wa kasratu al-ikhtilaf fi riwayat Ibn Abbas, da kuma yawan riwayoyin da aka samu daga riwayan Abdullahi dan Abbas. Walahu qawlun akhar anna lahu al-qasr abadan ma lam yujmi' iqama, cewa ya halatta kuma mutum ya yin qasr har abada in dai bai niyyar zama ba.
Abinda ake nufi shine da mutum zai yi tafiya yanzu, ka je Abuja kana neman visa ta wata ƙasa, kana so ka karɓi passport ɗinka yana, kana so ka karɓi visa ka dawo ka tafi ko? Aka ce maka gobe, gobe aka je aka ce maka jibi, jibi ka je aka ce maka gata, gata ka je. In za a yi wata guda kana zuwa ana ce maka gobe, kana niyan duk ran da ka karɓi abin ka ka tafi. Ko yaushe gobe tafiyan ka za ta iya yiwa in dai ka samu abin da kake nema, gobe jibi tafiyan ka, to ko kwana nawa za ka yi, za ka yi ta yin kasur, saboda kai baka je da niyyar zama ba, ka je ne da niyyar da ran da ka je ma ka samu abin da ka zo nema, a ranar za ka kama hanyar ka tafiyan. Amma sai aka ce sai gobe, ka zauna gobe ma aka ce sai jibi, ko aka yi ta tafiya, to sai ka ta wato ainihin ci gaba da kasurunka. Wa huwa qawlu akthari ahli al-ilm, wannan shine magana a wajen mafi yawan malamai. Qala Ibn Umar, Abdullah dan Umar ya ce, usalli salatal musafiri, ni ne tafiya sai ta sallah sallan matafi, ma lam yajmi' makkan, matukar dai wato ni ban yi niyan cewa zan zauna a garin ba. Waqtarahu al-Muzani, Imam al-Muzani nan Shafi'iyya ya shi ma abin da ya zaba kenan, sawa'un kana muharaban aw lam yakun, ana bin sa ko yana halin yaki ne ko a cikin tsoro ne ko ma ba a cikin tsoro ba ne, in dai bai niyyar zama ba ko kwana nawa zai yi a wannan garin, yanayi yasa yake ɗaukar lokaci, to zai ci gaba da yin kasurunsa. Qala Abu Isa, Imam Tirmidhi ya ce huwa ijma'u, wannan ijma'i ne ma wajen malami, ba wanda yake da saɓani akan cewa in dai mutum ya je gari